الحمد لله الذي كان بعباده خبيرا بصيرا، وتبارك الذي جعل في السماء بروجا وجعل فيها سراجا وقمرا منيرا، الذي جعل الليل والنهار خلفة لمن أراد أن يذكر أو أراد شكورا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له أولا وآخرا، وأشهد أن نبينا وحبيبنا محمدا عبده ورسوله أفضل الأمة ذكرا، صلى عليه الله خير صلاته وعلى آله وصحابته الذين شكروا الله شكرا، ومن تبعهم بإحسان إلى يوم تبيض وجوه المؤمنين نورا. أما بعد، فسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. ‘Yan uwa musulmi masu albarka, barkanmu da sake haɗuwa a wannan rana ta Asabar, daren Lahadi, wanda ya dace da 17 ga watan Jimadal Ula, hijirar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina shekara 1445, wanda ya dace da 2 ga watan Disamba shekara 2023 miladiya in sahal khabar. A wannan masallaci na Juma'a da yake a nan Area 10, Garki, babban birnin tarayya Abuja, don ci gaba da karatu a cikin littafin mai albarka, Umdatul Ahkam. Yau insha Allah ta'ala za mu tashi hadisi na 40, hadisi na 54, wanda wannan hadisi yana da alaƙa da hukuncin rama ko ranka sallah da ta kubucewa mutum. Bayan a baya mun karanta hadisai da suke bayani akan hukuncin yin sallar nafila a lokuta da shari'a ta hana, wato kamar bayan sallar asuba har sai fitowar rana, haka bayan sallar la'asar har sai lokacin da rana ta faɗi, da kuma lokacin da rana take tsakiya. Allah ta'ala ya datar da mu. Malam ya ce alhadithur rabi'u wal khamsun, hadithi na 40 da hadithi na 54, an Jabir bin Abdullah radiyallahu anhuma أن عمر بن الخطاب رضي الله عنه جاء يوم الخندق بعدما غربت الشمس، فجعل يسب كفار قريش، وقال: يا رسول الله، ما كدت أصلي الأسر حتى كادت الشمس تغرب. فقال النبي صلى الله عليه وآله وسلم: والله ما صليتها. قال: فقمنا إلى بطحان فتوضأ للصلاة وتوضأنا لها، فصلى العصر بعدما غربت الشمس، ثم صلى بعدها المغرب. Wannan hadisi an kalbo shi daga Jabir dan Abdullah, Allah ta'ala ya yarda da shi da mahaifinsa. Yake cewa Umar dan Khattab, khalifa na biyu daga cikin khalifofin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, yalil Faisal al Faruq min ba'd falladhi yusamma bi dhin nurayn thumma alladhi tala. Da Umar dan Khattab, Allah ta'ala ya yarda da shi, yake cewa, ko kuma shi wato Jabir dan Abdullah yake cewa Umar dan Khattab jaa yawmal Khandaq, ya zo a ranar da aka yi gazwatul Ahzab, wato lokacin da ake wannan gina, ake ƙoƙarin gina ganuwa domin bawa garin Madina kariya daga hari na dakarun sojoji 13,000 daga Qurayshawa da mutanen Khaibar da mutanen Ghatafan.
Wadda aka yi wata haɗaka ta musamman domin ana so a tumɓuke musulunci, ana so a kawo ƙarshen musulmi da musulunci gaba ɗaya. Lokaci ne mai tsanani, shi yasa Allah ta'ala ya ce, ya ayyuhal ladina amanu zkuru ni'matallahi alaikum idh ja'atkum junudun fa arsalna alaihim riha wa junudan lam tarawha wa kana Allahu bima ta'maluna basira idh ja'ukum min fawqikum wa min asfali minkum wa iz zaghatil absar wa balagatil qulubul hanajira wa tadhunnuna billahi zununa. Lokaci ne mai tsanani. To ana ta ƙoƙarin gina ganuwa domin a tsare garin Madina, tun da garin Madina akwai manyan duwatsu wanda sun ba shi kariya ta wani ɓangare, sun zagaye shi. To inda za a iya shigowa a lokacin, Salman al-Farisi sai ya ba da shawara cewa ga yadda suke a Farisa, sai su yi rami mai zurfin gaske ta yadda mutum ba zai iya tsallaka wannan ramin ba ya shiga cikin gari, ganuwa da muka sani. Da haka sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba wa sahabbai wannan aiki. Wasu sahabban, misali mutum 10, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ku gina ramin da ya kai zira'i 40. To saboda wannan aiki da ake yi, to ja'a yawmal khandaq, Umar dan Khattab ya zo a ranar Khandaq ba'da ma gharabati shams, bayan rana ta faɗi. Faja'ala yasubbu Quraisha, a faja'ala yasubbu kuffara Quraish, sai yana la'antar kafiran Quraishawa. Wa qala, ya ce, ya Rasulullah, ya manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ma kittu usalli al-asr hatta kadat ash-shamsu taghrub. Yace wallahi ban samu na yi sallar la'asar ba har gashi rana ta kusa faɗo. Faqala an-nabi sallallahu alaihi wasallam, sai manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, wallahi ma sallaituha. Yace ah, ta aini ma ban yi ta ba. Kaga ko ni ma ban sallaci sallar la'asar din ba. To hankali ya ɗau, abubuwa sun yawa. Faƙala ko ƙala mai riwaya ya ce, faƙumna ila Butuhan, sai muka tashi muka tafi anguwar Butuhan, anguwa ce a garin Madina wadda take can bayan gari. Wata wadda'ana ko fatawadda'a lis-salati, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi alwala domin yayi sallah. Wa tawadda'ana laha, mu ma muka yi alwala domin yin wannan sallah. Fa sallal asra, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya sallaci sallar la'asar ba'da ma gharabati shams, bayan rana ta riga ta faɗi. Thumma salla ba'daha al-maghrib, sannan sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sallaci sallar magriba. Daga cikin darussan da za mu fahimta ko za mu koya a ƙarƙashin wannan hadithi shine wujubu qada'il fawaiti min as-salawat al-khams. Ashe wajibi ne mutum ya ranka ko ya raba ko ya biya bashin sallar da ta kubuce masa daga cikin salloli guda biyar. Musamman kubucewa ana nufin ba da gangan ya bari ta kubuce ba kenan, wani uzuri ne wanda aka rasa yanda za a yi, ko dai misali barci, ko mutum ya sha magani, ko mantuwa, ko kaza ko kaza da sauransu. Abu na biyu, al-zahiru anna ta'khiraha fi hadhihi al-qadiyyati laysa nisyanan wa innama huwa 'amdun, huwa innama huwa 'amdun, walakin hadha qabla an tushra' salatul khawf kama rajjahu al-ulama. Akwai malaman da suke da ra'ayin cewa a nan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba mantawa yayi da sallar ba, a'a, ya san bai yi sallar ba, amma saboda abubuwa da suka yi yawa, domin idan ba a zo an yi wannan aikin ba to za a tumbuke musuluncin ma gaba ɗaya, kamar yadda wasu malamai suka ce. Amma suka ce sai dai lokacin ba a shar'anta sallar tsoro ba. Da an shar'anta sallar tsoro to kun ga za a yi ta a wannan lokacin. Ko wa idza kunta fihim fa aqamta lahumus salata faltaqum ta'ifatun minhum ma'aka walyakhudhu aslihatahum fa idza sajadu Falyakunu min wara'ikum walta'ati ta'ifatun ukhra lam yusallu falyusallu ma'aka walyakhudhu hidrahum wa aslihatahum. Allah ya ce wadda alladhina kafaru law taghfuluna an aslihatikum wa amti'atikum fayamiluna alaykum mailatan wahida. Walaysa alaykum junahun kaza kaza har zuwa ƙarshen aya. Sai kuma Allah ya ce fa idza qadaytumus salata fadhkurullaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubikum fa idza tuma'anantum faqimus salata inna salata kanat 'alal mu'minina kitaban mawquta. Wato salatul khawf, wannan nan gaba za mu karanta ta, za mu je ake yin sallar tsoro. Zaka ga yadda za a yi sahu sahu, idan wa'annan suka yi ruku'u to wa'annan suna tsaye, sai bayan wa'annan sun dago daga ruku'u sun je sun yi sujuda sun dago, to sai kuma wa'annan layin na baya sai su ma su je su yi, su kuma wannan suna tsaye. Har Allah ya ce wadda alladhina kafaru, kafirai sun so sun yi guri da fatan law taghfuluna an aslihatikum wa amti'atikum, ina ma a ce kun rabkana ku ce to tunda muna sallah bari kawai mu aje makamai kowa ya sallah ya sujuda. Allah ya ce da fayamiluna alaikum mailatan wahida, da sai su maku kaf guda su gama da dama. Lokacin kafirai suna cewa ku bar mu da su, ai lokacin sallah zai zo, shine damar da za mu yi amfani da ita. Sai aka ma manzon Allah wahayi cewa ga yanda za a yi sallar, su suna jiran musulmi su zo sallah kowa ya aje makami. Ayya, sai Allah ta'ala ya saukar da wahayi. Daga cikin abubuwan da za mu fahimta a ƙarƙashin wannan hadisi shine fihi dalilun ala taqdimil ghaibati ala al-hadirati fil qada'i ma lam yadik waqtu al-hadirati. Ashe a cikin wannan hadisi akwai dalili da ke bayani ko ke nuna cewa abinda ake so in ka zo za ka yi sallah, ana bin ka wata sallah, kuma ga lokacin wata sallah ya shigo, to ka fara yin wadda ake bin ka, ka fara gabatar da wadda ta kubuce maka, sannan sai kai wadda lokacinta yake. Ma damar lokacin wadda a lokacinta ya shiga bai ƙure ba, to sai ka fara yin waccan kenan. Amma fa inda zalika tuqaddamu kaila takthuru alfawaid. Amma idan ya kasance misali baka yi sallar la'asar ba, sai ya kasance yanzu an kira sallar magrib, an kira sallah kenan, to idan ka zo sai ka fara yin la'asar, sannan sai ka yi magrib. An gane? Ko da ana jam'i sai ka fara yin la'asar. To amma idan ya kasance saura minti 5 magrib ta fita, kuma kai baka yi la'asar ba, to a nan sai ka fara yin magrib. Me yasa? Kai la takthura alfawaid, dan kar wato sallolin su kubuce maka da ya ka rasa waccan cikin lokaci, ita ma wannan ka zo rama waccan kafin ka karasa, ita kuma wannan ita ma lokacin ta ya fita. Yanzu kaga kayi 2-0 kenan ko? Ta irin wannan yanayin sai ka fara gabatar da wannan din dan kar lokacin ta ya fita. An gane? Amma dole sai an kula cewa lokacin ya kusa fita, amma in akwai lokaci to ta farko za ka fara yi. Ina fata mun fahimci fikihun ko? Jawazu addu'a ala zalimi li anna an-nabiy sallallahu alaihi wa sallam lam yunkir dhalik. Ashe za mu fahimci cewa ya halatta kai ma azzalimi addu'a, domin manzon Allah bai wa Umar inkari ba da yana la'antar su yana musu bakar addu'a. Domin ai zalunci ne Qurayshawa suka yi a lokacin, kafiran Qurayshawa. An zo an zagaye garin Madina, ba abin da ke shiga, ba kaza ba kaza ba kaza, sannan kuma ana so a karkashe musulmin gaba ɗaya ma. Wannan ya bayi zuwa ga su yi aiki tukuru don su kare ransu da addininsu da mutuncinsu. Abu na biyar, mashru'iyyatu tahwinil masa'ibi alal musabina. Ashe a nan za mu fahimci an shar'anta kaɗan sauƙaƙa wa mutumin da musiba ta same shi. Kaga sai manzo Allah ya ce, ah, ni ma fa ban yi sallar nan ba. To yanzu wannan maganar da yayi, Umar zai dan samu mai sauƙi. An gane? Eh. Amma mutum ne ya zo yana ce maka, ka wallahi wane ina fama da rashin lafiya, cuta ta matsa mini kaza, sai ka ni ko kaga wallahi lafiya ta daram, ai ni ko a to wannan baka da Baka da good approach. Abin da ya kamata sai ka ce, "Allah sarki, to Allah baka lafiya, ai ka san rayuwar yadda take, kaza kaza, wallahi ni ma ai lokaci kaza." In akwai wani labari da kai sai ka ce, "Ai ni ma kaji kaji." To yanzu sai ya samu me? Sai ya samu sauƙi. Abu na shida, jawazu halfi sadiqi walau lam yustahlaf. Ashe ya halatta idan mutum na da gaskiya zai iya rantsuwa ko da ba a nemi ya rantse ba. Sai dai ba koyaushe ba, rantsuwar mai kasuwanci daban. Akwai wanda shi a kasuwancinsa ya mai da rantsuwa shine abin da zai rinka samun ciniki da shi, kuma ya rantsuwa dan akan ƙarya, to wannan hukuncinsa daban. Eh, amma akwai lokacin da zaka iya rantsewa ko da ba a nemi ka rantse ba kuma kana da gaskiya, ya halatta. To sai hadisi na 54, wanda wa'innan hadisai guda uku su kuma suna da alaƙa da falalar sallar jam'i. Hadisi na 55, afwan, da na 56 da na 57 za su yi mana bayani akan me? Sallar jam'i. Ina fatar an fahimta. A littafi na, kafin mu karanta hadisi na farko, malam ya ce, babu fadli salatil jama'ati wa wujubiha. Babin da zai yi bayani akan falalar sallar jam'i da kuma wajabcinta. Min sumuwi hadhihi shari'ati annaha tashra'u fi kathirin min ibadatiha al-ijtima'at allati hiya ibaratun an mu'tamaratin islamiyya. Malam ya ce daga cikin ɗaukakar wannan shari'a ta musulunci shine shari'ar musulunci tana shar'anta mafi yawan ibadat, ayyukan ibada da ake gabatarwa a cikin shari'a ɗin, ya kasance suna da alaƙa da alijtima'at, haɗuwar mutane, wanda wannan kai ka iya cewa ma'anarsa shine tarurruka na addinin musulunci, haɗuwa ta addinin musulunci. Yajtami'u fiha almuslimuna liyatawasalu wa yata'arafu wa yatashawaru fi umurihim. Galibin ibadat da shari'ar musulunci ta zo da su, akan shar'anta su cewa a yi su cikin al'umma, cikin jama'a, domin wannan zai sa musulmi su riƙa haɗuwa, suna sanin juna, suna shawarwari a tsakaninsu domin fuskantar al'amuransu na rayuwa da kuma na addini. Wa ya ta'awanu ala halli mashakiliha, kuma su rinka taimakawa juna wajen warware matsaloli. Wa tadawulin ra'ayi fiha, da kuma musayar ra'ayi, wannan ya kawo nashi ra'ayi, wannan ya kawo nashi, wannan ya kawo tashi shawara, wannan ya kawo tashi. To a nan sai kaga al'umma sun samu mafita. Dama kuma kaga wato tunani ɗaya mai kyau ba zai kai quality ɗin tunani biyu masu kyau ba, ko? Kamar yadda wa bature yake cewa wai two heads, to amma dai muna cewa two good, ko? Two good heads are better than one. Dan akwai kawunan da guda 20 amma ɗaya ya fi su, domin duk hayaniya ne a ciki, ko ba haka ba? Yawwa. Malam ya ce wa hadhihi lijtima'atu fiha min al-manafi al-azima. Kaga haduwar da musulmi suke yi a wajaje daban-daban wanda suke da alaka da addini ko ibada, to wannan haɗuwa na da alfanu mai tarin yawa, mai girma, wal fawaidul jasima, da fa'idoji masu wato girma, wa ma yafu wato ma yafutul hasru, irin abin da ba ma za ka iya ƙididdige shi ba. Kaga haɗuwar da ake a masallaci, kaga haɗuwar da ake a masallacin idi ko masallaci domin sallar salloli guda biyar, wato kamsu salawat da ake yi, da kuma sallar da ake ta juma'a, da haɗuwar da ake a filin idi, da haɗuwar da ake a Makka domin gabatar da umara ko aikin haji, To fa'idoji ne masu yawa da haɗuwar da ake a makaranta wajen neman ilimi, to abubuwa ne wanda suna da alfanu da fa'idojin da ba za ka iya ƙididdige su ba. Min ta'alimil jahili, za ka ga wannan haɗuwa tana sa wanda bai fahimci abu ba sai a fahimtar da shi. Mutum bai fahimci abu ba sai a fahimtar da shi. Kuma galibi abin da yake da alaƙa da addini kuma wanda yake da alaƙa da rayuwa. Akwai matsalar da ka rasa yadda za ka yi da ita, amma haɗuwarka da mutane a wajen ibada sai kaga kawai Allah ya kawo maka mafita. Sai a samu wata munasaba. Wa musa'adatil ajiz, taimakawa wanda ya gajiya. Wa talyinil qulub, da sanyaya zukata. Mutum ne wani abu ya same shi mara kyau sai a je a jajanta masa, ko kuma al'ummar anguwa ko al'ummar da ake haɗuwa wajen ibada su ce ya kamata mu tallafa mawa ne, kaga za a rage masa raɗaɗi. Amma inda baya zuwa sallar jam'i, baya zuwa wajen karatu, baya, to duk wani abu da ya same shi wa ma ya san da shi? Ba san da shi a anguwa ba. Wa izharu ko wa izhari izzil islam, da bayyanar da izza ta musulunci, wal qiyami bi sha'airi, da kuma tabbatar da an aiwatar da abubuwa na alamun addini. Wa awwalu hadhihi al-mu'tamarat salatul jama'ati fil masjid. To farkon conference ko kace meeting meeting, domin wannan fa haduwar da muke kamar meeting ne. Domin meye meeting? Ina ku haɗu da wasu mutane kan wani abu guda ɗaya, ai ko? To haɗuwar nan kamar wani mu'tamar ne. Dama al-mu'tamar shine conference. Da larabci sai ce mu'tamar, sukan ce al-mu'tamar dauli ko al-mu'tamar alami ko al-mu'tamar watani, conference, national conference ko international ko wani makamancin wannan. Idan conference ne na duniya sai a ce al-mu'tamar alami, international conference kenan. In kuma na ƙasa ne ad-dauli. To irin wa'innan, wa awwalu hadhihi al-mu'tamarat, farkon wa'innan conference conference haɗuwa da musulunci ya samar wa mabiyansa shine salatul jama'ati fil masajid, yin sallar jam'i a masallatai, a haɗu a yi sallar jam'i. Fa huwa mu'tamarun sagirun baina ahli mahallatil wahida. To sallar jam'i haɗuwa ce wadda take ƙarama, wadda galibi mutanen anguwa ne sukan haɗu sai su yi sallah a masallacinsu, mutanen anguwa ɗaya, ko kuma wanda hanya ta biyo da shi, ko wanda ya yi tafiya mai nisa saboda wani dalili. Yajtami'una kulla yawmin wa layla, za ga mutane suna haɗuwa a kowane yini da dare, khamsu marratin, kamsa marratin fi masjidihim, su haɗu sau biyar a masallacinsu. Fa yatawasaluna, sai su riƙa haɗuwa da juna, wa yata'arafuna, su riƙa sanin juna, wa yuhaqqiquna wato niwatul wahda al-islamiyyatul kubra, su riƙa tabbatar da unity na musulmi, haɗin kai. Sai kaga ta hanyar masallaci ka san mutanen da kuke anguwa ɗaya da su, ka san makwabcinka, har sai kaga yaranka da yaran shi suna abota. Kowanne ya zama shine sila ta samun ƙulla wani zumunci a tsakani. To wannan shine daga cikin muhimmanci da alkhairan da ke cikin sallar jami'i. Da haka ba ƙaramin kuskure ba ne mutum ya zama yana anguwa, yana zama tare da mutane, kuma yana musulmi, amma a ce baya zuwa sallar jami'i. Kuskure. Domin wa'innan mutanen da kake zaune da su, su ne asalin 'yan uwanka na kusa. In wani abu ya same ka, kafin ɗan uwanka da yake a Maitama ko a Sakwaro ko a kaza ya zo, to su ne za su zo. Da haka ya kamata a ce ki ƙulla alaƙa da su. To daga cikin abin da zai sa ku ƙulla alaƙa wadda za ku samu fahimta shine alaƙar da za ku ƙulla domin Allah. Wannan kuma yana da alaƙa da ibada. Amma za ga idan alaƙa ce aka ƙulla ta domin wani abu na duniya, to da wannan abin ya kau shi kenan sai kowa ya kama gabansa. Ko ba haka ba? Eh, Allah ta'ala ka datar da mu. Al-hadithul khamis wal khamsun, hadithi na 55, an Abdullahi bin Umar radiyallahu anhuma, an karbo daga Abdullahi dan Umar, Allah ta'ala ya yarda da shi da mahaifinsa Umar dan Khattab.
Anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam qala, manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce, salatul jama'ati, sallar jam'i, sallar da aka yi ta a cikin jama'a, congregational prayer, sallar da aka yi ta in congregation, afdalu, to tafi falala, min salatil fadhi, sama da ko tafi sallar da mutum ɗaya yayi shi kadai, bi 27 daraja, da daraja ɗaɗɗaya har guda 27. Daraja ashirin da nawa? 27. Wanda jiya ina huɗu ba kan wani maudu'i mai suna ya za ka tsawaita rayuwarka, ya za ka iya tsawaita rayuwarka. Sai na kawo cewa malamai sun ce akwai wanda suke ganin akwai ayyukan da in ka yi su Allah zai ƙara maka shekaru. Akwai wanda suke ganin a'a, ma'ana za a ƙara maka shekaru, za a sa maka albarka a cikin rayuwarka. Akwai wanda suke ganin a'a, wato za a bar maka kyakkyawan yabo ne ko bayan mutuwarka sai ya kasance kamar baka mutu ba. To daga cikin ayyukan da malamai suke kawa shine sallar jam'i. Suka ce domin mutumin da yake yin sallah a cikin jam'i, idan ya yi sallah guda ɗaya yanzu ya samu daraja 27. Wanda ya yi sallah shi kaɗai ya samu daraja ɗaya. Kenan idan kai ka yi sallah guda ɗaya, to shi sai ya yi sallah 27 sannan ya kamo ka. To kaga kuna rayuwa a duniya ɗaya a lokaci ɗaya, amma kuma me kai kana samun tsawon rayuwa ta fuskar sai ya yi shekaru, in kai ka yi shekara ɗaya, to shi sai ya yi shekara 27 inda yana sallah shi kaɗai. Ina fatar an fahimta. To ‘yan uwa musulmi, kuma mu gane wani abu, dama ita rayuwar duniya da kake ganinta, ‘yan uwa musulmi mu gane wani abu, rayuwar duniya malamai suna misalta ta da cewa kamar kasuwa ce. Yau ɗin nan akwai mutumin da da ya tafi kasuwa abin da ya samu na riba 1,000 ne, akwai wanda 2,000 ya samu, wani 5,000, wani 50,000, wani 100,000, wani ya samu miliyan 1 riba, kuma a kasuwa ɗaya. Wani ya samu miliyan 2 riba, kuma duk kasuwa ɗaya. To kenan me ke determine na abin da mutum zai samu? Yanayin kasuwancin nasa da aiki tukurinsa. To haka duniya take. Da haka yau ɗin nan akwai wanda ya samu ladar da sai wani ya yi shekara 10 bai same ta ba, saboda aikin da ya yi a yau. Akwai wanda ya samu ladar da iyakarta ta minti 35 ce, sallar jam'i da ya kadai, ba ragi ba ƙari. Akwai wanda bai ma samu ladar minti 25 ɗin ba ko 35 ɗin, domin sallolin jam'in ma ba su samu ba, ballantana karanta Alƙur'ani, ballantana yawan ambatan Allah, ballantana zuwa masallaci a zauna a saurari karatu. Sallar jam'i ma ta gagare shi. To don haka, haka kuma duniyar za ta zo ta tashi ta ƙare kamar yadda kasuwa take ci ta tashi. Kowace rana in aka buɗe kasuwa, to wannan ranar za ta ƙare. To wannan ranar kasuwar ta me? Ta ci ta cinye, wani ya ci riba, wani ya me? Wani ya faɗi. To haka rayuwar duniya. Muna kasuwa ne. Don haka abin da kake samu yau da gobe, yau da gobe shi zai determine ka ci riba ko ka me, ko ka faɗi. Allah ta'ala ka samu ci riba. To wannan hadisi an Abdullahi bin Umar radiyallahu anhuma anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam qala, an karbo hadisi daga Abdullahi dan Umar, Allah ta'ala ya yarda da shi da mahaifinsa Umar dan Khattab, cewa manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce, salatul jama'ati, sallar jam'i, sallar da aka yi ta a cikin jama'a, congregational prayer kenan, afdalu, ita tafi falala, min salatil fadhi, sama da sallar da mutum ɗaya yayi sallah shi kadai, bi 27 daraja, da falala Ko daraja 27. Shi wannan ya yi sallah a cikin jam'i, to yana da daraja 27, wanda shi kuma wancan daraja ɗaya yake da ita. To wannan sai yake nuna mana falala da lada da alkhairi mai tarin yawa da ke akwai a cikin sallar jam'i. Daga cikin abubuwan da za mu fahimta na muhimman saƙonni a cikin wannan hadithi, abu na farko, fihi bayanu fadlis salati ma'al jama'a. A cikin wannan hadithi akwai bayanin falalar yin sallah tare da mutane, yin sallah a cikin jam'i. Abu na biyu, bayanu qillati thawabi salatil munfaridi bin nisbati li salatil jama'a. Ashe za mu fahimci ƙarancin ladar wanda ya yi sallah shi ɗaya idan ka kwatanta da wanda ya yi a cikin jam'i. Abu na uku, alfarqul Kabiru fi thawabi baina salatayil jama'ati wal infirat. Bambanci mai girma, tazara mai nisa da ke akwai ta fuskar lada da sakamako tsakanin sallar da aka yi ta jam'i da kuma sallar da mutum ɗaya ya yi. Abu na huɗu, sihhatu salatil munfaridi wa ijza'uha anhu. Ashe a ƙarƙashin hadithin nan za mu fahimci sallar da aka yi, sallar da mutum ya yi shi kaɗai, to ta inganta. In dai ba wai lokacin ta ya fita ba ne. In lokaci ya fita, akwai wanda suke ganin bata yi ba, ba za a karɓa ba. A cikin jam'i ne sai ya yi sallah ɗin shi kadai, to sallar ta yi. Lokacin sallah ne sai ya yi ta shi kadai, ta yi. Li'anna lafza afdal, ko da yake ta yi a wajen wasu malamai fa, ta yi a wajen wasu malamai. Zahiriya da su Shekul Islam Ibn Taymiyya suna ganin sharaɗi ne ma ba za a karɓi sallar ka ba sai ka yi ta a cikin jam'i. Za mu karanta a nan gaba. Suna ganin sharaɗi ne na ingancin sallah dole ka yi ta a cikin jam'i, sai fa idan uzuri ne. To in kana da uzuri, wannan kuma wani abu ne daban. Amma mutumin da baya zuwa sallar jam'i ana karɓar sallarsa? Suka ce a'a, bai zuwa sallar jam'i kwata-kwata, to ba a karɓar sallar shi. Amma yana zuwa wata rana uzuri ya saye shi kadai, za a karɓa. To shine malam ya ce li'anna lafza afdal, da aka ce afdalu min salatil fadli fil hadithi, da ya zo a cikin hadisi, ya dullu ala anna kila salatayn fihi fadlun. Wannan na nuna dukkanin sallolin biyu suna da falala, walakin tazidu ihdahuma ala al-ukhra, amma ɗaya tafi ɗaya falala. Wa hadha fi haqqi ghairi al-ma'dhur. Malai ya ce amma fa wannan wanda ba mai uzuri ba kenan. Wanda bai da uzuri, to sai sallah shi kadai, to in ma an karɓa, falala ɗaya za a bashi ko daraja ɗaya. Amma al-ma'zuru, amma mutumin da yake da uzuri, faqad dallatin nususu ala anna ajrahu tamun. Nassoshi suna nuna yana da cikakkiyar lada. Kamar yanzu abin da muka karanta satin da ya wuce, an kira sallah, an kuma kammala dafa maka abinci, kuma kana jin yunwa, ko ana cikin tayar da iqama, to a wannan lokacin sai ka tsaya ka ci abincinka. Kana gama cin abinci kuma an gama sallar jami'i, sai ka tashi kai sallar ka a gida, kuma kana da cikakkiyar lada, saboda kana da me? Kana da uzuri, kamar yadda muka yi karatu a satin da ya wuce ko? A'a, wato sai ya kasance mutsuwa, kana jin matsuwa, kana so ka kama ruwa ko ka shiga banɗaki, kuma gashi an kira sallah, to sai ka tsaya ka biya buƙatar ka, kuma kana da me? Kana da cikakkiyar lada ko da ka yi sallah kai ɗaya. Shi yasa malam ya ce ammal ma'zuru, amma mutumin da yake da uzuri karɓaɓɓe a shari'a, faqad dallatin nususu, nassoshi na shari'a sun yi nuni ala anna ajrahu tamun, cewa yana da cikakkiyar lada. الحديث السادس والخمسون، حديثنا 56، عن أبي هريرة رضي الله عنه قال، an karɓo daga sahabi Abu Huraira, Allah ta'ala yarda da shi, ya ce ƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce, salatul rajuli fil jama'ati tudha'afu ala salatihi fi baitihi wa fi suqihi 25 da'fa ko dhi'fa dhi'fa, wa dhalika annahu idha tawadda'a fa ahsana alwudu'a thumma kharaja ila almasjidi la yakhrujuhu illa as-salatu lam yakhatu khutwatan illa rufi'at lahu biha daraja wa hutta anhu biha khati'a, fa idha salla lam tazal al-mala'ikatu tusalli alayhi ma dama fi musallahu, Allahumma salli alayhi, Allahumma ighfir lahu, Allahumma arham, ولا يزال في صلاة من انتظر الصلاة. Wannan hadisi kamar yadda muka ji an karɓo shi daga sahabi Abu Huraira, Abu Huraira ta Allah ta'ala ya ƙara yarda da shi. Abu Huraira Allah yarda da shi ya ce, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce, salatun rajuli fil jama'ati, sallar da mutum yayi a cikin jam'i, sallar mutum tare da jama'a a cikin jam'i, tudha'afu ala salatihi fi baitihi, to tana ninka, tana ruɓanya sallarsa da yayi ta a cikin gidansa, wa fi suqihi, ko a kasuwarsa, ya alwala ya sallah a shago, sarkin kasuwanci ba, ko a ofis ɗinsa, sarkin aiki agogo, 25 dhi'fa, har ninki wato 25. Sallar mutum da ya yi ta a cikin jami'i to tana ninka sallar da ya yi a gidansa ko a kasuwa ko a ofis ko a gona, wato har sau 25. Wadhalika, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wancananka kuwa yadda abin yake shine annahu, yadda lamarin yake, idza tawadda'a, idan mutum yayi alwala, fa ahsana alwudu'a, kuma ya kyautata alwalarsa, yayi complete alwala, thumma kharaja ila almasjid, sannan sai ya fito zuwa masallaci ko ya fita zuwa masallaci, la yakhrujuhu illa as-sala, ba abin da ya fito da shi sai sallah. Ya fito kawai masallaci ya nufata. Lam yakhatu khutwatan, to ba zai yi wani tako ba, ya daga kafar sai ya aje, ya step kenan ko ya stepping, ba zai yi wani taku ba, wato illa rufi'at lahu biha daraja, face Allah zai sa a daga darajarsa, a daga matsayinsa a wajen Allah saboda wannan taku ɗaya da yayi. Wa hutta anhu biha khati'a, sannan kuma za a share masa wani zunubi saboda wannan daga kafa da yayi ko ajewa. Kaji fa, shi yasa malamai suka ce wanda suke da gidaje nesa da masallaci sun fi lada. Wasu mutane suka ga wani fili a kusa da masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a Madina, sai suke tambayar farashi, suna so, domin suna can ne ƙuryar gari can nesa, da sai suke so su tashi daga can su dawo kusa da masallacin manzon Allah. Sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, a'a, ku tsaya inda kuke, domin babu wani taku da za ku yi face sai an rubuta muku lada kaza kaza kaza. Ina fatan an fahimta. Musamman kuma wanda ya zo da ƙafa to ya fi falala. Na akwai wanda suke ganin wai in ka hau mota to daga inda ka tsaya ne, ko kuma daga inda ka fito da gidanka zuwa wajen mota, mala'iku za su yi ta rubutawa. Amma kana yin ɗaf ka shiga mota, to ba magana rubuta falalar wato stepping da za ka yi, sai kuma ka fita daga mota zuwa masallaci.
To ga kuma wata falala wadda a nan ne idan muka ji wannan, to za mu rinka rage ma kanmu damuwa don mun zo masallaci ba a tada sallah ba saboda an ƙara minti 2, minti 3 ko minti 5. To za mu rage ma kanmu damuwa. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, fa'iza salla, idan mutum ya yi sallah a cikin masallaci, lam tazalil mala'ikatu tusalli alaihi, mala'iku ba za su gushe ba suna ta yi masa addu'a mai kyau da fatan alkhairi. Ma dama fi musallahu, ma damar yana cikin masallacin da ya sallah. Wace addu'a mala'iku suke yi? Suna cewa Allahumma salli alaihi, ya Allah ka yi salati a gare shi. Ya Allah ka yi salati ga wani. Yanzu duk wanda muka yi sallar magrib ɗin nan da su, wanda suna nan cikin masallaci, to har yanzu mala'iku ba su gushe ba suna nema mana salati a wajen Allah. Insha Allah. Allahumma ghafir lahu, suna cewa ya Allah ka gafarta ma wani. Allahumma arhamhu, ya Allah kai rahama ka ji kanwa ne, Allah ka yi jinƙai ga wani. Yanzu dan Allah me ya kai wannan alkhairin? Mala'iku fa, wa inda la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Dama kuma salatin mala'iku ga wani bawa daga cikin bayan Allah, kamar yadda malamai suke faɗa, hatta Sheikh Mahmud Abubakar Gumi ya ambata cikin littafin Raddul Azhan ko tafsirinsa ila ma'anil Qur'an, cewa salatin mala'iku ga wani bawa daga cikin bayan Allah shine suna nema ma wannan mutumin gafara. Amma idan aka ce Allah yana maka salati, to ana nufin yana yabanka, yana yaba ka a wajen mala'iku. An gane ko? Wala yazalu fi salatin, kuma mutum ba zai gushe ba ana rubuta masa ladar sallah. Man tazara salata, in dai sallah yake jira. Mu ji wannan hadisi da ke yan uwa musulmi. Wala yazalu fi salati, mutum ba zai gushe ba yana cikin sallah ne, kamar yana ta yanzu dukkaninmu nan kamar muna sallah ne tun daga lokacin da aka gama sallar mai magrib. Domin me muke jira? A yi karatu kuma a kira sallah, mu yi sallar mai isha'i, sannan mu tashi mu tafi gida. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ana rubuta mana kamar muna sallah. Wala yazalu fi salati, kuma mutum ba zai gushe ba yana cikin sallah, ma'ana ana rubuta masa ladar sallah. Man tazara salata, ma damar yana jiran sallah. Kamar yanzu misali an gama sallar magrib, mun zauna ana karatu, muna jiran lokacin sallar isha'i yayi. To bayan waccan garaɓasa ta addu'a da mala'iku ke yi mana, to kuma a lokaci dai ana ta rubuta mana ladar sallah. A'a, mun zo ne lokacin da muka zo an gama sallar magrib, saura minti 10 a tayar da sallah, ko kuma saura minti 5, sai muka zo muka zauna a masallaci muna jiran wannan lokacin ya ƙarasa a tayar da sallah mai sallah. To ana rubuta mana ladar sallah. Ashe kenan kuskure ne mu ɗauka ba za mu zo masallaci ba sai mun ji ladan yana Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illallah, sai kaga mutum ya taso fal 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 yana ta gudu, yana so ya zo ya samu jami'i. Kamata yayi ka zo ka jira sallah. An gane? Ka zo masallaci ka jira sallah in san samu a tayar da sallah kana nan. Haka kuma kuskure ne mutum ya zamanto wato baya iya zuwa sallar juma'a, nan ma sai ya ga an kusa kammala huɗuba, shi ma kuskure. So ake mutum ya zo da wuri ya samu wannan falala, ya samu matsayi da daraja a wajen Allah, kuma da wannan ne ake samun fada a wajen Ubangiji. Sannan kuma wato ya samu full Lada ko complete lada ta sallar Juma'a. Amma wanda baya zuwa sai an gama huɗuba, to shi wannan rabin lada yake samu. Domin mala'iku sun gama taking record, liman yana hawa mimbari an rufe littafi, ba sunan shi. Bai cikin littafin wanda suka zo sa'a ta farko, ta biyu, ta uku, wanda ake ba su ladar wanda ya yanka raƙumi ya sadaka, ko wanda ya yanka sa ko rago ko kaza ko kaza. Sannan bai cikin ma list ɗin mala'iku na wanda suka zo kafin liman ya hau mimbari. Yana can supplementary, an gane ko? Can sunan shi yake. To ashe kuma yan uwa musulmi, sai mu fahimci cewa dan mun zo masallaci wai ba a tada sallah ba da minti 1, minti 2, ba abin da mutum ya kamata ya ta damun kansa ba ne. Wani yana shigowa masallaci sai ga yana ta kallon agogo, ba ya ba ya sai ya kalli agogo. Ko bai iya yi wa liman magana ba ko mai karatu magana, abin da yake nunawa dai ya gaji, a tashi a yi sallah ya kama gabansa. Bayan kuma alkhairi ne mai tarin yawa yake samu, alkhairi ne yake samu da matsayi da daraja a wajen Ubangiji, irin abin da kila ba zai iya samu ba saboda kiyamun laili, dama baya kiyamun lailin, karatun Qur'anin ma kila ba samuwa yake yi ba, ba zuwa makaranta yake ba, ba malami yake da shi ba da ke koya masa karatu, duk ba zai samu wannan alkhairin ta wannan hanyar. Amma ya zo ya ɗan jira minti 5, minti 10, minti 15, sai ya samu falala da daraja da alkhairi mai yawa. To kuma nan ma ya zo ya yi blocking. Duk inda aka buɗe masa wata ƙofa da zai samu alkhairi, sai ya zo sai ya toshe ta. A yi sallah ya tashi ya fita, kuma in an gama sallar ma ba inda za a. To Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce mutum ba zai gushe ba ana rubuta masa ladar sallah ma damar yana jiran sallah, ma damar yana zaman jiran sallah. Kaga kenan zama a masallaci alkhairi ne, domin na farko fa'iza salla, idan mutum ya yi sallah ta jam'i, ya zauna a masallaci yana tasbihi da tahmidi da sauransu, to lam tazalil mala'ikatu, mala'iku ba za su taɓa gushiya ba, tusalli alaihi, suna ta yi mashi salati, ma dama fi musallahu, ma damar yana cikin masallacin nan da ya sallah, suna cewa Allahumma salli alaihi, ya Allah kai salati ga wani, gashi na an gama sallah kuma ya zauna yana ambatanka, ko yana karanta alqur'ani, ko yana tasbihi, yana tahmidi, ko kaza ko kaza. Allahumma ghafir lahu, ya Allah kai masa gafara. Allahumma arhamhu, ya Allah ka ji kansa. Wala yazalu fi salatin, bawa ko mutum ba zai gushe ba yana cikin sallah ana rubuta masa ladar sallah, man tadhara salata, in dai sallah yake jira to ana rubuta masa ladar sallah. Da haka a gurguje daga cikin muhimman darussa da suke ƙarƙashin wannan hadisi, abu na farko, fadilatu salatil jama'ati fil masjidi wa mudha'afatiha, falalar yin sallah a cikin jam'i kuma a masallaci. Domin wani zai ce to ai ƙofar gidanmu ma za mu iya maida shi masallaci, Allah ga naka, ko ba gane ba, sai a ɗan shimfiɗa wata tabarma, ila wani mai kuɗi ne, to an zauna ana fira, ko mai mulki ko mai sarauta, an sha fira, sai a ɗan kawo shayi a ɗan sha. Idan lokacin sallah ya to akwai wani ustazu ɗin nan, irin ustazan nan, ya Ustaz bismillah ya mana sallah. To wani sai ya ce haka. To a nan cewa aka yi ma dama fi musalla, shi yasa malam ya ce fadilatu salatil jama'ati fil masjidi, falalar sallar jami'a ina? A cikin masallaci. Dalilin da yasa aka ce a cikin masallaci, ai daga cikin dalilin shar'anta sallar ma shine dan ka riƙa haɗuwa da ƴan uwanka, to kai kuma kana can ka ware. Amma fa ban ce wai mutum kare masallaci a gidansa ba, in akwai buƙata, kila misali makwabtanku duka babu masallaci, sai kai masallaci babu laifi. Amma ga masallaci can tsallake, wai kuma sai ka shimfida wata tabarma a gidanka wai a riƙa yin jami'i. Wa fadilatul jama'ati tahsulu bi ayyi, to bari ma ka ji wata kuma, bari ka ji da Allah mu yi haƙuri mu ji karatun nan. Na farko malam ya ce fadilatu salatil jama'ati fil masjid, falalar sallar jam'i da aka yi ta a cikin masallaci, ba Allah ga naka ba.
Shine mutum ya dan shimfiɗa wata ‘yar tabarma a majalisin shi, sai dai a yi sallah kawai, ba a zuwa sallar jam'i, kuma akwai masallaci kusa. Amma in babu masallaci kusa, to wannan kuma wani uzuri ne daban. A'a, babu masallaci a anguwar, sai ka gina masallaci a gidanka, kayi abu mai kyau tunda babu. Ina fatan mun fahimta. Wa mudha'afatiha, da yadda zaka fahimci yadda sallar jam'i ke ninninka sallar da ba ta jam'i ba. Wa fadilatul jama'ati, to kuma ka sani ya kai dan uwa mai karanta littafin nan ko wanda ake karantawa kana sauraro, cewa falalar jam'i ta hasulu bi ayyi adadin yasduqu alaihi ma'anar jama'a, tana iya tabbatuwa ga dukkanin jam'i ko adadin da ake kiransa jama'a. Ma'ana duk adadin da a shar'ance ya halatta su sallar jam'i, to za ka iya samun falalar sallar nan ko darajar nan 27 za ka same ta. Ala anna kathratal adadi ad'a li husuli ziyadati fi thawab, sai dai kuma adadi mai yawa na wanda suka yi sallar jam'i to ya fi ba da damar samun lada mai yawa. Da haka idan muka yi sallah a nan mu 50, to ba ɗaya take da sallar da aka yi mutum 10 ba. Tamu ta fi daraja, tamu ta fi falala. Wa dhalika lima rawahu ashabu sunani. Malam ya ce wannan magana ba da kai na yi ta ba, akwai backup, saboda abin da malaman sunan, sunan al-imam Tirmidhi, sunan al-imam Ahmad, sunan al-imam Abu Dawud da sunan Ibn Majah suka ruwaito wa Ahmad da al-imam Ahmad a cikin al-Musnad min hadithi Ubay bin Ka'ab marfu'a, hadisin Ubay dan Ka'ab wanda ya jingina shi zuwa ga manzon Allah, ma'ana ya ce manzon Allah ya ce cewa man min anna salata ar-rajuli ma'a ar-rajuli, sallar mutum da mutum, sallar mutum biyu kenan ko, azka min salatihi wahdahu, ita tafi lada sama da sallar da ya shi kadai. Wa salatuhu ma'ar rajulaini, sallar da mutum yayi da mutum biyu, azka min salatihi ma'a wahidin, to kuma tafi falala, tafi daraja sama da sallar da yayi da wani mutum ɗaya. Kenan kaga adadin na karuwa ne, lada na karuwa ko daraja na karuwa. Abu na biyu, annaqasu fi salatil munfarid wa ta'akhuruhu fil fadli an salatil jama'a. Za mu fahimci naƙasu da mutum ke samu idan yayi sallah shi kadai, da kuma yadda ake masa fintinkau a bar shi a can baya saboda baya zuwa sallar jami'i. Abu na uku, annal jama'ata laysat shartan lis-salati fatajzi'u min al-munfarid ala naqsin kabirin fi thawabiha. Ashe akwai lokacin da zaka iya yin sallah kai kadai kuma Allah ya karɓa, amma kuma zaka samu tawaya a lada, zaka samu tawaya da naƙasu a cikin sakamako. Abu na huɗu kuma na biyun ƙarshe, anna kulla hadha al-fadl fi raf'ati ad-darajat wa hatt al-khataya wa istighfar al-mala'ika mutarattibun ala ihsan al-wudu. Abinda aka ambata na cewa mutum zai samu daraja kaza, zai samu salati da mala'iku za su yi mashi, da nema masa gafara, da nema masa rahama, to duka wannan yana da alaƙa da wanda ya kyautata alwala, ya alwala mai kyau, complete alwala, wal khuruj min albayt, kuma ya alwalarsa ya fito daga gida, ila almasjid, zuwa masallaci, li qasdi salati, domin sallah, bi niyyatin khalisatin, kuma da kyakkyawar niyya, ba nufin cewa yayi alwala ya zo masallaci amma gaskiya ba sallar nan ce gabansa ba, yana so ya haɗu da Alhaji wani ko yana so ya haɗu da surukinsa, ba wannan ba ne. Fathawab al-madhkuru mutarattibun ala majmu'il a'mal, domin ladar da aka ambata tana da alaka da wannan ayyuka gaba ɗaya. Falau khala minhu juz'un lam yatarattab alaihi ma dhukira min al-ajri. Da a ce wani abu zai kubuce daga cikin wa'annan abubuwa, misali a ce bai yi alwala daga gida ba, to za a rubuta masa wata ladar, amma dai ba complete ba. Da wannan ne malamai suke cewa in zaka zo masallaci, in dai san samu ne ka yi alwala daga gida. E target ne, plan ne, an gane ko? Ka yi alwala daga gida. Amma idan kai ta zuru ne baka da gida kuma, to ya ka iya, sai ka zo ina?
Dole ka zo masallaci ko? Yawwa, amma ka yi alwala daga gida ko kuma daga ɗakin ka, makwancinka a can gida. Na'am? Aba ciyaman, ka ban nan taɓa su mana. Wai ciyaman ya ce, to ai ta zuru ma ba waje yake kwana ba. Ai so yake in taɓa su. Eh? Ma'ana dai an fi so mutum ya yi alwala daga gida. Abu na ƙarshe daga cikin darussan da za mu fahimta shine anna limuntaziri salati thawabun ko thawabu man huwa fi salah. Anna abu na biyar, anna limuntaziri salati, ashe wanda ke jiran sallah, wanda ya zauna yana jiran sallah, ko dai bayan an kammala wata sallah ya zauna yana jiran wata, ko ya zo sai ba a tayar da sallah ba ya zauna yana jira, to yana da thawabu man huwa fi salah, yana da sakamakon wanda ke yin sallah. Kenan za a ta rubuta masa ladar yana me? Yana sallah har lokacin da za a tayar da sallah din, har a kammala sallah, duk ana rubuta masa me? Ladar sallah. Ana rubuta masa ladar sallah. Insha Allah ta'ala anan za mu tsaya. Abinda muka faɗa daidai Allah ba mu ladarsa, wanda muka yi kuskure Ubangiji ta'ala ya gafarta mana. Wallahu ta'ala alam bis sawabi wa ilayhi al-marji wal ma'ab. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.